الرحيم. فآمن له لوط وقال إني مهاجر إلى ربي إنه هو العزيز الحكيم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب وجعلنا في ذريته النبوءة والكتاب وآتيناه أجره في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. ولوطا إذ قال لقومه إنكم لتاتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن. فآمن له لوط وقال إني مهاجر إلى ربي إنه هو العزيز الحكيم. أنا مغنى كان النبي إبراهيم خليل الله, wanda Allah ya koshe wajen mutanensa, suka hura wuta suka jefa shi a ciki, Allah ya tsamar da shi. Shine a cikin mutanensa babu wanda ya imani da shi sai Annabi Ludu. Shine Allah subhanahu wataala ya ce fa amana lahu Ludu. Ludu ainihin sunansa Harana ne, an kira shi da Ludu ne saboda abin da mutanensa suke yi. Shine mai tafsiri ya ce fa amana lahu saddaqa bi Ibrahim Ludu. Ludu nan huwa Ibnu akhihi, dan dan uwansa ne Harana. Wa qala Ibrahim, Ibrahim ya ce inni muhajirun, ni zan hijira, min qaumi, daga mutane na, ila rabbi, zuwa ga ubangijina, haisu amarani, bigiran da Allah ya hore ni, rabbi, ubangijina. Wa hajara qaumahu, ya kaurace mutanensa, wa hajara min sawadil Iraq, ya hijira daga tsakiyar Iraq ya tafi ya bar ya ce muhajirun ila rabbi ila Sham, zuwa Sham. Innahu, shi Allah, huwal azizu, shi buwaye ne, fi mulkihi, a cikin mulkinsa, alhakimu, gwani. To ala kulli halin, bayan Allah kullum in za su yi hijira ba za su yi hijira don duniya ba ne, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man hajara, duk wanda ya hijira, falahu hijratu, wanda ya hijira zuwa ga Allah, Allah da manzonsa ya karɓe shi. Wanda ya hijira zuwa wata mata da zai aure ta, zai same ta ya aure ta. To Annabi Ibrahim nan ya ce zai hijira zuwa ga ubangijinsa. Ala kulli halin haka ake so badadan Allah su hijira zuwa ga Allah. Nam wa hunnahu, shi Allah huwal azizu alhakim. Wa qawna lahu Ishaqa, muka bashi da Annabi Ibrahim ba da Isma'ila, bayan an haifi Isma'il muka bashi Ishaqa, wa Yaquba, da Yaquba, ba da Ishaqa, bayan Ishaqa. Waja'alna, muka sanya, fi zurriyatihi, a cikin zuriyan Annabi Ibrahim, annubuwata, annabta. Wa kullul anbiya'i, dukkan annabawa, ba da Ibrahim, in dai bayan zuwan Annabi Ibrahim ne, min zurriyatihi, daga zuriyan Annabi Ibrahim ne, kamar Isma'ilu da Ishaqa da Isma'il. Allah ya ba Annabi Ibrahim Isma'il da Ishaqa. Isma'ilu shine uban Larabawa, Ishaku shi ya haifi Yaqubu, Yaqubu shi ya haifi Isra'ilu, walidin Bani Isra'ila. Shine Allah subhanahu wataala ya ce muka sanya duka annabta a cikin zuriyar Annabi Ibrahim. Wal kitaba, haka nan littafan Allah da aka saukar duka a cikin zuriyar Annabi Ibrahim ne. A Taura akan Annabi Musa dan Imrana, yana daga zuriyar Ibrahim. Linjila an saukar da shi akan Isa ibn Maryama, yana daga zuriyar Annabi Ibrahim, domin Maryama tana daga cikin zuriyar Ibrahim ne. Zabura aka saukar da shi akan Dawuda, shi ma na daga cikin zuriyar Annabi Ibrahim ne.
Hakanan Alkur'ani da aka saukar akan Muhammadu sallallahu alaihi sallama min zuri, dukkan suna daga cikin zuriya Annabi Ibrahim ne. Shine Allah ya ce mun ba da annabta ga Annabi Ibrahim da littafan Allah dukka da aka saukar a cikin zuriyar Annabi Ibrahim ne. Wa atainahu, muka bashi ajrahu, ladansa, fi duniya, a nan duniya. Wa huwa sana'ul hasanu, shine kirari mai kyau, fi kulli ahli al-adyan, a duk ma'abota addini. Ba Yahudi yana fahari da Annabi Ibrahim, ba Nasara yana fahari da shi, balle Musulmi. Yahudawa ma sukan ce Ibrahim ba Yahude ne, Nasara su ce Ibrahim Yahude ne, sai Allah ya kareta su. Ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniya walakin kana hanifan muslima. Annabi Ibrahim, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce ni nike kan addinin Ibrahim ba ko ba. Wa innahu, shi Annabi Ibrahim, fil akhirati, al akhirah, lamina salihin, yana daga cikin salihan bayin Allah, alladhina lahum ad-darajatul ula, wanda suke da daraja madaukakiya. Wazkur, ka ambata, idh qala, yayin da ya Ludu ya ce ma mutanensa, li qaumihi, ga mutanensa, a ita innakum tatuna rijala, shin yanzu ku aikin da za ku dinga yi na banza kenan? A innakum bi taqiqil hamzataini wa tashil saniyati, ko ayinnakum, wa idkhali alifin bainahuma, ko ayinnakum, ala alwajhaini fil mawdi'aini. Yanzu shin ku da tatunar rijala, za ku dinga zai kema mazaje, alfahishata, alfasha, adbarar rijali, bayan maza kuke yi, ga mata Allah ya maku, ku ce ba kwa so sai maza. Wannan aiki da kuke yi, ma sabaqakum biha min ahadin, wani mutum ɗaya daga cikin halittan Allah bai taɓa rigayen ku ba, ku kuka fare shi. Min al'alamin, daga cikin talikai, al'insi wal jinni, mutane da aljannu.
أئنكم لتاتون الرجال وتقطعون السبيل وتاتون في ناديكم المنكر، فما كان جواب قومه إلا أن قالوا ائتنا بعذاب الله إن كنت من الصادقين. ولما جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا إنا مهلكو أهل هذه القرية، إن أهلها كانوا ظالمين.
Annabi Ibrahim, Annabi Lutu yana ce masu, a innakum, yanzu shin ku lata tunar rijala, ko a dinga zai kema mazaje ta bayan su kuna luwaɗi da su, wa taqda'una sabila, sannan kuna yanke hanyar masu wucewa, almarata, bi fi'likum, da hanyar da aikin ku, alfahishati, mummuna, mimman yamurru bikum, da wanda suke wucewa ta garin ku. Saboda wannan mummunan aiki nasu, fatarakan nasu mamarra, mutane suka bar wucewa, bikum, da ku. Wata tuna, kuna zai ke ma'almunkara, abin kifi, na kuma a cikin majalisanku. Kullum kuna kawo abin ki a cikin majalisanku, ai muta'addisukum, wurin taɗinku, shine fi'il fahishati, aikata alfasha, malukum bi balin, sashi da sashi, in sun samu baki da za su wuce su kama su su yi luwaɗi da su, idan ba su samu ba su yi ta yi jadujunansu. Shi ne Allah ke ce haka kuke yi a wannan majalisanku. Fa ma kana jawaba qaumihi, jawabin mutanensa bai zama ba illa an qalu, sai sun ce masa, itina bi azabillah. To kai kana hanin mu irin waɗannan abu, in dai wani abu ne to kawo mana azaban Allah, in kunta min as-sadiqin, in ka zamo cikin masu gaskiya da cewa kai annabi ne. Fi istiqbahi zalika, a cikin ganin munin abun da muke yi, wa annal azaba, kuma in kai gaskiya cewa azaban na zulum mai sauka ne, bi fa'ilihi, da masu aikata shi, to a kawo azaban. Kala, sai Annabi Lutu ya ce, rabbin surni, Allah ka taimake ni, Bi tahqiqi am qawli, da tabbatar da faɗi na na cewa zaka kawo azaba, Allah ka kawo azaba. Fi inzalil azab, a cikin saukar da azaba, alal qaumi, bisa mutane, al mufsidina, masu banna, al'asina, masu saba maka, bi itiyanin rijali, da zai kema mazaje. Fastajaba Allahu du'ahu, sai Allah ya amsa du'ayin Annabi Ludu. Falamma ja'a rusuluna Ibrahim, yayin da manzanninmu, mala'iku kenan, suka zo wajen Ibrahim bil bushra, su yi masa bushara, don da za a je halakar da mutanen Ludu, sai da aka fara zuwa a gaya wa Annabi Ibrahim. Na farko a yi masa bushara, saboda yana cikin damuwa, matarsa ta farko bata taba haihuwa ba, ta kashi ya kai shekara 100, ita ta kai 100, ita kai shekara 90 bata haihuwa. Allah ya ce a biya wurinsa a yi masa bushara zai samu ɗa Ishaqa, Ishaqa ma zai haifi Yakubu ba da bayansa. Suka zo wajen Annabi Ibrahim suna ba shi labari. Bayan sun ba shi labari ga abin da zai faru gare ka, sai suka ci gaba da gaya mashi labarinsu. Daga nan ma in mun tashi za mu je wajen mutanen Ludu ne. Kalu, sai suka ce masa Ibrahim, inna muhliku ahla hadhihi alqarya, mu za mu halakar da mutanen wannan alƙarya, ƙaryatu Ludin, alƙaryan mutanen Ludu. Daga nan in mun tashi can za mu je mu halakar. Inna alaha, haƙiƙa mutanenta, kanu zalimina, sun zama azzalimai, kafirina, kafirai. Lokacin da aka gaya wa Annabi Ibrahim haka, sai hankalinsa ya tashi, ya san akwai Annabi Ludu a ciki. Sai na tambayansu, yanzu da Allah ya aike ku, inda za ku je ku samu gari wanda akwai mumini mutum 300 a ciki, za ku halakar? Suka ce a'a. Ya ce to idan kun samu mutum 40 mumini a ciki ba? Suka ce ba za mu halakar ba. Sai ce in kun samu 10 ba? Ce ba za mu halakar ba. To in kun samu uku ba? Ce albarkacinsu ba za mu halakar ba. To da za ku samu mutum ɗaya ba? Suka ce la, ba za mu halakar ba. Sai ce to inna fiha Luɗa.
قال إن فيها لوطا. قالوا نحن أعلم بمن فيها لننجينه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين. ولما أن جاءت رسلنا لوطا، ولما أن جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقالوا لا تخف ولا تحزن إنا منجوك وأهلك إلا امرأتك كانت من الغابرين.
قال إبراهيم, sai Ibrahim ya ce wa mala'ikun nan, inna fiha Luɗan, lallai akwai Annabi Ludu a ciki. Qalu ay rusulu, sai manzannai suka ce, nahnu a'lamu biman fiha, ai mun fi ka sanin wanda yake ciki. Sau da haka kar ka damu, lanunajjiyannahu, da mu tsirar da shi, bitafifi wa tashdidi, lanunajjiyannahu ko lanunajjinnahu, wa alahu, da iyalinsa duka, illa imra'atahu, sai dai matarsa guda ɗaya a ciki ba za ta tsira ba. Kana ta kasance mil gabirin, cikin masu wanzuwa cikin azaba. To ita wannan matan, mata biyu ne wanda suke matan annabawa, ba su amfana da annabcinsu ba, kowace kafira ne. Sunanta matan Annabi Nuhu na farko ita ce Wa'ilatu, kafira ce. Matan Annabi Ludu sunanta Wahilatu. Dukkansu wannan gaba ɗaya shine Allah yake cewa daraballahu masalan allazina kafaru imra'ata Nuhi wa imra'ata Lut kanata tata abdaini min ibadina salihain fahanatahuma. Ashe zamowa ƙarƙashin mutumin kirki bai sa a zama mutumin kirki sai Allah ya yarda. In dai kirki ake nema, matar annabi ai tafi kowa kusa da shi. Allah ya ce kafira wuta. Sannan matar Annabi Nuhu ma haka. Shine Allah ke kawo misali Shine malamai suke cewa abin mamaki, fa Musa allazi rabbahu Jibril kafiru wa misal allazi rabbahu Fir'auna mursalu. Ga Musan da Jibrilu ya rene shi, shine Musa Samiri, ya zama kafiri. Ga Musan da Fir'auna ya rene shi, ya zama mursali. To saboda Allah subhanahu wataala shiriya dai nasa ne. Saboda haka walamma an ja rusuluna Ludan, yayin da manzanninmu suka zo mu ga Annabi Ludu, si abihim khazina bi sababihim, yayi bakin cikin zuwansu saboda baki ne ga nan kowa ya gansu kamammu mala'iku ne a cikin sifan mutane kyawawa. To yana jin tsoron kar a kunyata shi, baki suka sauka a wurinsa. Ya ce wayo Allah, da bakin nan sun san abin da girin nan ya ciki da ba zo ba. Sai abihim, yayi bakin ciki da zuwansu. Wala qabihim zar'a, zuciyarsa yayi kunci sadaran li'annahum, domin su sun zo ne hisan ruju, masu kyawawan fusaku, fi surati alyafin, a cikin suran baki. Fa khafa alaihim qaumahu, yaji tsoron mutanensa a kansu. Fa'alamuhu, sai suka sanar da shi kar ka damu, annahum rusulun rabbihi, su manzanni ne na ubangijinsa. Wa qalu, suka ce masa la takhaf, kar ka tsorata, wala tahzan, kar ka yi bakin ciki, inna munajjuka, mu kan masu tsirar da kai ne, ko munjuka bi tashdidi wa tafifi, wa alaka, da iyalinka, illa imra'ataka, sai dai matarka ka sani, kana ta kasance min ghabiri na cikin masu wanzuwa daga azaba. Wani siba a halaka arhun, an yi nasaba ma halaka ɗin nan adafi ne ala mahallil kaf. Inna munziluna ko munazziluna.
إنا منزلون على أهل هذه القرية رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. ولقد تركنا منها آية بينة لقوم يعقلون. وإلى مدين أخاهم شعيبا فقال يا قوم اعبدوا الله وارجوا اليوم الآخر فقال يا قوم اعبدوا الله وارجوا اليوم الآخر ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Na'am, kar ka ji tsoro, inna munziluna, nu masu saukarwa ne, ko munazziluna bi takhfifi wa tashdidi ala ahli hadhihi alqaryati, bisa mutanen wannan alqarya za mu saukar da rijizan azaban minas sama'i, daga sama, bima bil fi'li alladhi kanu yafsukun, da aikin da suka ga zamo suna fasikanci, ai bisa babi fiskihum. Allah ya ce ko kawo azaban, Allah ya halakar da su. Jibrilu ya daga garin gaba ɗaya, kifa shi sama, ya ɗaga shi sama, ya kifar da shi, kuma Allah ya kawo masa ruwan dutse. Ba a taɓa samun wani sabo da ake ma Allah, Allah yake fushi kamar luwaɗi ba. Gashi an ɗaga garin gaba ɗaya, aka kifar da garin, aka biyar da su duwatsu, kuma duwatsun na wuta, gaba ɗaya suka halaka. To al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce duk wanda yake aikin luwaɗi za a ta da shi da mutanen luwaɗi ranar kiyama. Amma yau gashi dan neman ayi kuɗi mutum ya dinga luwaɗi, yana ganin kamar abin banza ne da sauransu. Ka baka cikin al'umma Annabi Muhammad. Matukan kana luwaɗi, Allah zai cire ka daga cikin jama'an Annabi Muhammadu ya kai ka cikin jama'an Annabi Ludu. Saboda wannan ya isa azabtarwa. Allah ya azabtar da wasu mutane da tsawa ne, wasu da ƙara ne, wasu da abin, amma waɗannan garin gaba da aka ɗauka aka kifa su kamar an juya masa, aka zubar da duwatsu kuma. Yace to mun yaka ne, walaqad tarakna minha ayatan, mun bar aya bayyinatan zahiratan zahira, hiya ita ce asaruwa, gurabun garin na asaru kharabiya, gurabin rushewan, liqaumin, ga mutane, yaqiluna, da suke da hankali, ya tadabbaru na suke lura. Kaga Allah ya ce liqaumin yaqiluna, don waɗansu suna da hankali ba wasu ba su da hankali, wasu suna da hankali ba su da ilimi, wasu suna da ilimi suna da hankali. To duk mai hankali, duk malami mai hankali ne, ba kowane mai hankali ne malami ba.
Duk malami mai hankali ne, amma ba kowane mai hankali ne malami na shi ne. Ce to waɗannan ayoyin da muke kawowa ba masu fahimtar su su fahimci abin da ke nufi sai dai mutane masu ilimi. Auna shi da ilimi, in ya auna shi da ilimi shi kenan. In wani abu ya same ka wanda baka zata ba, za a ce ai Allah ya ce dama ba wani abin da zai same ka, kullun yusibana illa ma kataballahu lana. Duk juyin da ka gani Allah ya kawo, in ya kawo jiya ya kawo wani juyin, yau ya kawo wani juyin, gobe ya kawo wani juyin, ka san dai cewa shine. To shine Allah ya ce ayoyin da muke kawo, ayoyin har yanzu ba su kare ba, kullum aya ne. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun. In ka ga wani ayan yau na Allah, gobe kuma za ka ga wani. Dam wa arsalna, mun aika zuwa Madiyana, akhahun, dan uwansu Annabi Shu'aibu. Shi Shu'aibun nan shi ma jikan Annabi Ibrahim ne. Shi kuma garin Madiyana an ambace ta da wanda ya gina garin ne, shi Madiyana dan Annabi Ibrahim ne. Shi Annabi Ibrahim yana da 'ya'ya huɗu maza: Isma'ilu, wadda kuyangansa Hajara ta haifa, Ishaqa, wanda matansa Saratu ta haifa, Madiyana wata mata ne da ya aura, ita kuma ta haifa, da kuma Mada'in. To shi Madiyanan nan shi ya kafa wannan garin Madiyana ɗin, shi sa aka kira garin Madiyana. To da garin ya girma shine Allah ya aiko wa Annabi Shu'aibu zuwa garin. Ila Madiyana akhahum, dan uwansu, Shu'aiban, Annabi Shu'aibu. Faƙala, sai ya ce masu: ya qaumi, ya ku mutane na, ubudullah, ku bauta ma Allah, waljul yawmal akhira, ku ƙaunaci ladan da za ku samu a ranar ƙarshe, ya huwa yawmal qiyamati, shine ranar kiyama. Wala ta'asau, kar ku yi barna, fil arli, a cikin ƙasa, hala kaunikum mufsidina, kuna masu banna. Halun mu'akkidatun li'amiliha, da asa da mufsidina duk ɗaya ne, amma mufsidinan ƙarfafawa ne ga ta'asau din. Min asiya, asalinsa ne ta'asau asiya ne, bi kasril musallasati afsada. Fakazzabuhu, suka karyata ne.
فكذبوه فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين. وعادا وثمودا وقد تبين لكم من مساكنهم وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين. وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين.
Fakazzabuhu, suka karyata Annabi Shu'aibu, fa akhadhatuhum ar-rajfatu, girgizan ƙasa mai tsanani ya kama su. Fa asbahu, suka wayi gari, jasimina barikina ala rukab, suna durƙushi a gwiwayoyinsu sun mutu, mayyitina. Wa halakana, mun halakar da Adawa, wa Samudan, da Samudawa, bisarfi wa tarkihi, bi ma'ana alhayy wal qabila. Adawa da Samudawa nan kabiloli ne gabaki ɗayansu. Waqad tabayyana lakum, haqiqa ihlakum, halakarwansu ya bayyana gare ku. Ana magana da mutanen Makka ne, su mutane ne masu zuwa fatauci. Hanyoyin da suke zuwa fataucin nan suna ganin waɗannan alƙariyu na Adawa da Samudawa. Shine Allah subhanahu wataala yake gaya maku abin da annabi yake gaya maku, ai kuna ganin gurabun halakarwan fi masakinihim, a cikin wuraren zaman su, bil Hijr, a Yaman. Wa zayyana lahum shaytanu, shaytan ya ƙawata masu amalan wa ayyukan su, min al na kafirci, wal ma'asi, da sabon Allah. Fasaddahum an sabili, zai tsare su ga barin tabarkin gaskiya. Wa kanu, sun kasance, mustabsiri na zawi basair, ma'abota basira ne, amma duk basiran ga in baka bi Allah ba, ba basira. Wa halakana, mun ka halakar da Qaruna da Fir'auna wa Hamana da Haman. Walaqad ja'ahum Musa, haqiqa Annabi Musa ya zo masu, min qablu, can gaban zuwanka, bil bayyinati, da hujjoji, az-zahirati, mabayyaniya. Fastakbaru, suka yi girman kai, fil ardi, a cikin ƙasa, wa ma kanu sabiqina, ban zamo masu tsere ma azabar mu ba, fa'itina azabana.
فكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Fa kullan ko waɗanne minal mazkurina daga abeban ambaton nan akhadna mun kama shi bi zambihi da zunubinsa. Fa minhum akwai a cikin waɗannan al'ummomi da muka gaya maku man arsalna alaihim hasiban wanda muka aiko iska mai tsananin bugawa a kansu, fiha asibatun fiha hasba tana da tsakon kwani kamar mutanen Ludu. Wa minhum akwai daga cikin su man akhadhathu sayhatu wanda ƙara mai tsanani ya kama su kamar Samudawa. Wa minhum akwai daga cikin su man khasabna bihi al-ardha wanda muka kiswar da ƙasa da shi kaman Ƙaruna, Allah ya ce da shi da dukiyansa duk ƙasa ta haɗe su. Fa minhum akwai daga cikin su man agarkana wanda muka natsar da su kaman mutanen Nuhu. Wa Fir'auna da Fir'auna da mutanensa duka ruwa aka nutsar da su. Wa ma kana Allah liyazlimahum, Allah bai kasance yana zaluntan su ba, fa yu'azzibahum ya azabtar da su bi ghairi zambin ba da zunubi ba. Walakin amma su ne kanu yazlimuna anfusahum suka zama suna zaluntan kaninsu birtikabi zambi da hauhawar da zunubi.
مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون. إن الله يعلم ما تدعون من دونه من شيء وهو العزيز الحكيم.
Masalul ladina takhadhu min dunillahi awliya. Allah ya kawo yadda ya ta aiko annabawa aka yi ta saba masu ya ta irin aikinsa na halakarwan. To anan zai kawo kwatancin masu bautan wani ba Allah ba. Masalul ladina takhadhu min dunillah, misalin waɗanda suka riƙi waɗansu majibanta ba Allah ba, ai asnaman gumaka, yarjuna suna ƙaunar nafa'a amfaninta. Kwatancin su kama salil an kabuti kaman gizo-gizo ne. Ita hadar baitan, gizo-gizo ta riƙe ɗaki li nafsiha ga kanta, ta wi ilaihi wanda take taruwa gare shi, amma ɗakin banza. Don kuwa inna auhanal buyuti mafi raunin ɗaki labaitul Ankabuti ɗakin gizo-gizo. Don me la yadfa'u an harran, in lokacin zafi ya zo bai kare mata zafi, wala bardan bai kare mata sanyi. Yadda kake ganin gidan gizo-gizo nan sanyi na zai iya kare sanyi, zai iya kare zafi. Ya ce to yadda gidan gizo-gizon nan bai amfanin mai gidan, lokacin sanyi kana bukatan buya, lokacin zafi sanyi zafi kana bukatan sarari. To kazalika la asnamu, haka nan gumaka la tadfa'u abidiha, la tanfa'u abidiha, ba ta amfanin masu bautansa, haka dai suke yi kawai ba wani amfani. Law kanu ya'lamuna, da sun kasance sun san zalika haka din, ma ba abaduha, da ba su bauta ba. Don abin da kake yi babu amfani, ya zama aikin banza. Inna Allah ya'lamu, Allah ya san ma inna Allah ya'lamu, Allah ya san abin da suke aikatawa, ma yad'un, bimana allazi yad'un, ya'buduna suke bautawa, bil ya'i wat ta'i, min dunihi ghairihi wa ninsa min shay'in wani abu. Wa huwa al-azizu, Allah shine buwayayye fi mulkihi a cikin mulkinsa, alhakimu gwani fi sun'ihi a cikin aikinsa. Wa tilkal amsal.
وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون.
السماوات والأرض بالحق، إن في ذلك لآية للمؤمنين. اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.
Wa tilkal amsalu, wancanan ka misilce misilce da ake kawo a cikin Alqur'ani, nadribuha naj'aluha, muna sanya ta ne linnasi ga mutane, wa ma yaqiluha, ba mai fahimtar ta, illa alimuna, sai dai malamai, almutadabbiruna, masu lura. Khalaqa Allahu samawati, Allah shi ya halicci sammai, wal arda, da ƙasa, bil haqqi, da gaskiya, ai muhiqqan. Inna fi zalika, a cikin wancaninka akwai aya, dalalatan, masu nuni, ala qudratihi, bisa ƙudran Allah subhanahu wata'ala, lil mu'minina, ga mu'minai. In ka dubi sama yadda aka shimfiɗa shi, ka san akwai ayar Allah. In ka dubi ƙasa yadda Allah ya shimfiɗa shi, bai yi shi da tauri kamar dutse, mai taushi kamar yashi ba, shi ma akwai aya. Allah ya ce duk waɗannan ayoyi ne na kawo shi don a lura, amma luran ba zai zama sai ga muminai. Khusu bi zikri, an keɓance muminai da ambato ne, li'annahu muntafi'una, su ne masu amfani, biha, da ita, fil imani, a cikin imani, fi khilafil kafirin, sabanin kafirai. Watul ma uhiya ilayka min alkitab, ya rasulullah, yana kawo maka ayoyi da labarin annabawa da labarin halakar da su da labarin amfanin bautan gunkin da bai da amfani. To ina karanta maka abin da ka karanta abin da aka yi wahayi gare ka, min alkitabi, daga littafin Alqur'ani. Wa aqimis salata, ka tsaida sallah. Inna salata, haqiqa sallah, tanha anil fahsha, tana hana alfasha, tana kare mutum gabarin alfasha, wal munkari, da abin ki, shar'an, yana daga cikin sha'anin sa zalika wancanin kama damal mar'u, matukan mutum ya dawwama fiya a cikinta. Allah subhanahu wa ta'ala ce sallah tana hanin alfasha da abin ki, sai ya ce wala zikrullah, ambaton Allah, akbaru, yafi, min gairihi min ata'a. Wallahu ya'lamu, Allah ya san, ma tasna'una, abin da kuke aikatawa, zai kuma jazukum bi, zai maku sakayya da shi. An ce zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an samu wani saurayi matashi, kullum aka zo sallah zai gyara sallansa, bai barin komai na sallah, amma kuma duk aikin sabo sai yayi. Sai aka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam labarinsa, kai wane akwai sallah, akwai ibada, amma wajen aikin alfasha fa shi ma gwani ne. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ku ƙyale shi, sallah za ta hana shi. Ba dai yana sallan ba, za ta hana shi. Ana nan ko sai bari ya koma salihi. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa man lam tanhahu salatahu wa irtikabil kaba'ir falaysa lillahi min hajatin fi salatihi. Duk wanda sallansa bai kare shi ya hana shi manyan zunubai ba, to Allah bai da bukatan sallansa ne, shi yasa haka ya faru. Akai wani ruwaya cewa akwai wani bawan Allah salihi, mutumin kirki. Yadda yake mutumin kirkin nan, yana da wata mata, ita mutumin kirki. Sai rashin sa'a ya samu makoci fasiki. Shi fasikin nan neman matan kowa yake yi. Rannan dai shi wannan bawan Allah ya fita, ya san dabaran da ya shiga wajen matarsa, ya yi al'adansa yana neman ta. Matan ta ce, to ai abin da kake nema wurina mai sauƙi ne, amma da sharaɗi. Me sharaɗinki? Duk ki faɗa, duk sharaɗin da kike so zan cika maki. Kuɗi kike so a baki. Me ta ce? Ba maganan kuɗi, abin da nake so, kaga dai mijina limami ne ko? To ina so zan sa 'yan rahoto kai sallah kwana 40 bayan shi. Ran da ka cika kwana 40 kana sallah bayan sa, kar ma kai tambayi kowa, ka shigo kawai, bukatan ka za ta biya. Ce sallah 40 kawai? Ya sallah 40, ya ci ba an gama. Ya je ko mutumin ya fara sallah kwana 40, yana sallah, yana sallah, yana sallah, kullum shine sahun gaba, kullum shine sahun da. Kuma ta gaya mijin, Da aka samu tsawon lokaci sai ta ce, to na ga dai kana da gaskiya, ni kuma na cika alkawari, ka zo abin da kake nema. Zai ce wallahi ba zan iya ba, wallahi ba zan iya ba. Sallah ya hana shi. To kaga inna salata tanhi anil fahsha'i wal munkari. Amma Allah ya ce wala zikrullahi, ambaton Allah aflalu yafi. Allah shine manzo Allah ya ce ala adullukum ala aflali amalikum, ba kwa so in nuna maku mafificin ayyukanku ba, wa azkaha inda Allah, mafi tsarki wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, wa khairul lakum, yafi maku ku kashe dinari da azurfa ku bayar, ya fi maku ku gamu da abokan gaba ku bugi kanunsu su bugi wayayenku. Suka ce a gaya mana ya manzo Allah. Ce zikirullah, ambatan Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine manzo Allah ya ce da mutum ɗaya zai tafi daga yammacin duniya zuwa gabacin duniya yana ta ciyar da kuɗin su zinari da arfa yadda hagu da dama, wani kuma ya taso daga gabas zuwa yamma yana bugun kafirai da takubbansa hannu da dama, wallahi zikirin Allah ya fi shi. Zikirin Allah shine mafi girman dukan ibada, kuma duk abin da za ka yi Allah zai ce yana tare da kai, amma in ka kama zikiri zai ce muna zaune tare, wa huwa ma'akum aina ma kuntum, in ji Allah. Amma da ka na fara zikiri sai ce ana jalisu man zakarani, ni abokin zaman wanda ya ambace ni ne. Fa in zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsihi, in ya ambace ni a zuciyarsa ambace shi ni ma. Wa in zakartuhu fi mala'in, in ya ambace ni cikin jama'a ambace shi jama'an da fi nasa. Saboda haka zikirin Allah subhanahu wata'ala shine kadai abin da mutum zai riƙe musamman a wannan lokacin. Manzo Allah ya ce almar'u yamutu ala ma asha alaihi wa yub'asu ala ma asha alaihi. Mutum yana rayuwa akan abin da ya rayu, ya mutu akan abin da ya rayu. Misali yanzu akwai sunnan zakirai, akwai sunnan yan tasha. Da ka gama da zakiru zai ce la ilaha illallah, la ilaha illallah, ko zaki zai ce Allah Allah Allah. To amma sunnan dan tasha ubanka uwanka kaza kaza. To saboda me abin da aka rayu kenan. Wani ya gamu da abokin safe ka shege yau ina ka kwana ne a tafa. To wannan hadari ne ga musulmi. Wani ko ya gano da subhanallah subhanallah. An kan kawo misali nake cewa da za ka shiga moto kana tafiya na haya, an ɗebo kowane iri da inyamuri da bayarbe da gwari da waye da musulmi da kahiri, sai mota ta yi taka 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 za ta faɗi. To ka saurari abin da kowa ke faɗa lokacin. In akwai mumini da ce la ilaha illallah, inna lillahi wa inna, subhanallah subhanallah. In ba mutuwan zai yi haka zai je, in ko ba wannan ba zai dinga cine ke ko abin da zai je kenan. Saboda haka ka saba ma bakinka da zikiri. Idan ka saba ma bakinka da zikiri, ranar mutuwa ba zai zamo mai wuya ba. Idan ko ba saba da shi ba, za a neme shi a rasa. Shine Allah ce inna salata tanhi anil fahsha'i wal munkari wala zikrullahi akbar. Mun sha ganin mai sallah a gidan karuwai, mun ga mai sallah a gidan giya, yakan ma shigo ya sha giyan ya zo yana sallah yana tangade yana a sallah. Ka taɓa ganin zakiru a gidan giya? Zakiru ka bar shi dai a haukan shi sai yana Allah Allah ya faɗa nan ya faɗa nan, saboda mai zikirin ba za ta bar shi ba, zikirin ba za ta bar shi ba. To shi ne wala zikirullahi akbar, ambatan Allah ya fi komai min gairihi min ata'a. Wallahu ya'lamu, Allah ya san ma tasna'una, abin da kuke aikatawa, fa yujazikum, zai muku zakayya bihi da shi.
ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون.
Wala tujadilu ahlal kitabi, kar ku yi jayayya da Ahlul kitabi. Ana musulmi hani ne. Nazalar hadhihi al-ayatu, wannan aya ta sauka ne a cikin jayayya da ya uku tsakanin musulmai da kafirai. Allah ya ce kar ku yi jayayya da ahlul kitab illa billati hi ahsan, sai abin da yake mafi kyau.
Na almujadalatu allati hi asan kaddu'a kaman kira ila Allah, zuwa ga Allah, bi ayatihi, da ayoyinsa, wa tanbihi, da faɗakarwa, ala hujjatihi, bisa hujjajihi, hujjojinsa, linci minhum, daga cikinsu, bi an harabu, suka yaƙi annabi, wa abau, suka ƙi an yi ƙirro bil jizya, su tabbatar da kuɗin jizya. Fajadilun, wannan kai masu jayayya, bi saifi, da takobi, hatta yuslimu, su musulunta, aw yudul jizyata, ko su ba da kuɗin jizya kamar yadda suke bayarwa a zamanin annabi. Wa qulu, ku ce, liman qabila liqrara, ga wanda ya karɓa cikin ahlul kitab yayi kirani zai ba da jizya, idza akhbarukum bi shay'in, idan sun ba ku labari da wani abu, mimma fi kutubihim, daga cikin abin da yake littafin su, ku ce da su: amanna bima billazi unzila ilaina, mun ba da gaskiya da abin da aka saukar a kanmu, wa unzila ilaikum, aka saukar maku, don mun ba da gaskiya da namu. Don an ce amana rasulu ma unzila ilayhi min rabbil mu'minun, kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi rusul la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Mu haka muke. Abin da za ku amsa masu, mu mun ba da gaskiya da abin da Allah ya saukar mana na alqur'ani, wa unzila ilaykum, abin da aka saukar maku ma na attaura da Linjila, mun ba da gaskiya. Amma in kun gaya masu haka, wala tusaddiquhum wala tukazzibuhum, kar ku gasgata su, kar ku karyata su. Abin da yasa aka ce kar ku gasgata su, suna juyar da ayoyin Allah su ƙara wani abu a cikin attaura, da yawa sukan toye. Idan kun gasgata su, to wannan ba daga wajen Allah ba, ya zama ƙarya. Ko ku ƙaryata wani abu daga wajen Allah ne, kuma alhali daga wajen Allah ne, kun ga kun ƙaryata zancen Allah. To sai Allah subhanahu wataala ya ce in dai Ahlul kitabi na magana da kai, to kar ku gasgata su, kar ku ƙaryata su, ku ce mun ba da gaskiya da abin da aka saukar mana da abin da aka saukar maku. Nam yutla na wa ilahuna, Ubangijinmu, wa ilahukum, Ubangijinku, wahidun, ɗaya ne, wa nahnu, mu, muslimuna, masu miƙa wuya ne lahu, gare shi. Wa kazalika.
وكذلك أنزلنا إليك الكتاب فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون.
Wa kazalika, haka nan, anzalna ilayka alkitaba, muka saukar da littafi akan ka, alqur'ani, kama anzalna ilayhim at-taurat, kama yadda muka saukar da taura zuwa gare su, wa gairiha, da waninta. Fallazina atainahumul kitaba, waɗanda muka ba su littafin at-taura, kamar Abdullahi ibn Salam wa gairihi, da waninsa, yana daga cikin Yahudawa da suka musulunta gaban Annabi Muhammad, da Allah subhanahu wataala ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan ba Yahude ya ce bai san ka ba, ƙarya yake yi. Ya arifuna hu kama ya arifuna abna'ahum, sun san ka kamar yadda suka san 'ya'yan gidansu. Shi Abdullahi salam ya ce wallahi da na ga Annabi Muhammad na san shi fiye da ɗan da aka haifa a gidana. Dan ɗan da aka haifa a gidana watakila akwai cuku-cuku, ba sai inda aka yanzo ba, amma annabi yadda Allah ya rubuta shi a ciki, to lallai haka yake. Shine Allah subhanahu wataala ya ce waɗanda muka ba su littafi kamar Abdullahi bin Salam da ire-iren shi, yu'minuna, suna ba da gaskiya, bihi, da alquran. Wa min ha'ula'i, akwai daga waɗannan ahli Makkata, man yu'minu, wanda bai ba yake ba da gaskiya, bihi, da shi. Wa ma yajadu bi ayatina, ba mai musun ayoyin mu, ba da zuhuriha, bayan bayyananta, illal kafiruna, sai kafirai, al yahudu, Yahudawa. Wa zahara lahum, ya bayyana, lahum, gare su, anna alqur'ana haqqun, cewa alqur'ani gaskiya ne, wal ja'i bihi, mai zuwa da shi, muhiqqun, mai tabbatar da gaskiya ne. Duk da haka wajahadu, suka yi musun, wadalika, wancananka. Wa ma kunta talu.
وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون.
Wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin ya Rasulullah, yana daga cikin ayar Allah babba, kai Annabi Muhammad baka zamo kana karanta wani littafi gaban Ƙur'ani ba. Shi ummi ne annabi, bai koyi karatu ba, bai koyi rubutu ba. Wa ma tatlu min kitabin, baka karanta wani littafi kamin zuwan Alƙur'ani. Wala ta huduhu, baka rubuta shi bi yaminika, da damanka. Idan law kunta qari'an, da ka zamo makaranci ne, katiban, mai rubutu, lartabal mubtilun, da masu ɓannan nan sun yi shakka a cikin annabcinka. Al-yahudu fika wa qalu, sai su ce allazi fi taurati, mu annabin da aka ce za a zo da shi ƙarshen zamani, yadda muka gani, annahu ummiyun, ba ummi ne. In ka ji an ce ba ummi, wanda aka dangana shi ga uwa, ba a kai shi makaranta ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Attaura da Linjila an rubuta shi ummi ne, baya karatu, baya rubutu. To sai kuma ya zo gashi din, sai suka ce ba shi ba ne. Shi na zuwa ne ce ai wannan ya isa aya, baka yi karatu, baka yi rubutu ba, baka girma tsakanin uwa da uba ba, baka taɓa barin garinku ba, kana ta ba da labarin jiya da yau da shekaran jiya da farkon duniya da ƙarshen duniya. Da kana rubutun ne da sun yi shakka. Bal huwa, aishi alqur'anin nan, alladhi ji'ta bihi, wanda ka zo da shi nan, ayatun bayyinatun, ayoyi ne masu bayyanawa wanda suke a bayyane. Bal ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilma, a cikin ƙirjin waɗanda aka ba su ilimi, ayil mu'minuna yahfazunahu, suna kiyaye shi. Wa ma yajhadu bi ayatina, ba mai musu da ayoyin mu, illa zalimuna, sun azzalimai, ayil yahuda, yahudawa. Wajahadu, sun musanci ayoyin, ba da zuhuriha, bayan bayyananta, lahum, gare su.
وقالوا لولا أنزل عليه آيات من ربه قل إنما الآيات عند الله وإنما أنا نذير مبين. أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون.
Wa qalu, ay kuffaru Makka suka ce, laula halla unzila alaihi, me yasa ba a saukar ma Annabi Muhammadu ayatun, ayoyi, min rabbihi, daga ubangijinsa ba? Wa fi qira'atin ayatin, nan ko ayatun ko ayatin, kana qati Salihi, kaman taguwar Annabi Salihu, wa asa Musa, da sandar Annabi Musa, wa ma'idata Isa, da ma'ida, wato akushin Annabi Isa, wato da aka saukar masa teburin abinci. Kullahum, ka ce masu, innamal ayatu, iyaka ayoyi ba daga wuri na yake ba, inda Allah, yana wajen Allah. Yanzu luha kaifa sha, yana saukar da shi yadda ya ga dama. Wa innama ana, iyaka ni, nazirun, mai gargaɗi ne, mubinun, munzirin inzari, mai bayyana da gargaɗi na, bin nari, da wuta, ahalil ma'asiyati, ma abota sabo. Awalam yakfihim, shin bai ishe su hujja ba, fi ma dalabu, cikin abin da suke nema, anna anzalna alaykal kitaba, mun saukar maka da Alqur'ani, yutula alaihim, ana karanta masu, wa huwa ayatun mustamirratun, Alqur'ani aya ne mai shudewa, lan qila alaha, babu karewa gare ta, bihi lafi ma zikira min ayati, sabanin abin da aka bayyana daga ayoyi. Shi mu'jizozin annabawa kamar taguwan Salihu, asa Musa, ma ina Annabi sallallahu alaihi wasallam mu'jizansa Alqur'ani. Alqur'ani ne duk tsawon lokaci ba iya jirkita shi, ba iya canza shi. Wannan shuko yau sanda ina yake? Ai ya wuce.
Yau naqatu Salihu ina take? Babu. Ina ma'idan Musa? Babu. Isa babu. Amma Alqur'ani har yau mu'jizarsa bai kare ba, har gobe na karantawa. Ai wannan ya isa. Inna fi zalika, a cikin wancanin ka littafi, da rahmatan, akwai rahama, wa zikira izatan, wa'azi, liqaumin, ga mutane, yu'minuna, da suke ba da gaskiya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mun da makaranta muka dace, Allah ya ba mu ladan sa, mun da muka kuskure laga. To ina tambaya ina na. To masha Allah, madalla. Abin da makaranta muka dace, Allah ya ba mu ladan sa, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta masa. Inda muka farkon watan nan lafiya, Allah ya sa mu ƙarshen shi lafiya. Allah ya yi mana fitinu, Allah ya yi mana ciwar wata,